سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 26 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu, miladiya 2023 in ya inganta. Kuɗubar mu ta yau ci gaba ne a jeren giyar kuɗubobinmu na bayanin irin sifofi da suka dace da wanda ya cancanci ya jagoranci al'ummar musulmi a kowane mataki cikin matakai na shugabanci, kama daga mataki na shugabanci na ƙaramar hukuma zuwa matakin shugabanci na jiha zuwa ma babban mataki na shugabanci na ƙasa baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kula shi da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, a huɗubar da ta gabata, bayani ya fara game da irin sifofin da suka dace a duba wurin tantancewa da zaɓen wanda ya cancanci mu ya jagorance mu, ya shugabance mu a matakai na shugabanci da muke da su a tsarin ƙasa irin tamu. Ko shakka babu, addinin Musulunci, kamar yadda muka sani, addini ne wanda yake sha kundum. Babu abin da ya bar shi a rufe, ya bari mutane su afka daga ƙarshe su dawo su da na sani. Duk idan ka ga al'ummar musulmi sun yanke wani hukunci, sun ɗauki wani mataki, daga baya suka yi da na sani, to kar ka raba ɗaya biyu, lallai ba su bi tsari da karantarwar addinin ba, shi ya jefa su a wannan bala'i. Allah kar ka sake maimaita mana faɗawa rami. Ya ku ‘yan uwa muminai, a kuɗubar da ta gabata mun ji wasu daga cikin waɗannan sifofi, kamar guda biyar daga cikinsu, kama daga na farkonsu shine musulunci, na biyunsu shine hankali, na ukunsu shine ya zam namiji, na huɗunsu shine ya zam baligi, na biyar ɗin ya zam ba bawa ba, mai cikakken ‘yanci. Waɗannan su ne muka ambata a kuɗubar da ta gabata. A yau da ikon Allah za mu ci gaba daga sifa ta shida. Wannan sifa ta shida sifa ce mai matuƙar muhimmanci, tana da matuƙar tasiri wurin gudanar da tsarin shugabanci. Idan aka sami shugaba da yake da wannan sifar, to insha Allahu za a samu irin abin da ake nema na maslaha a duniyance da kuma maslaha a lahirance. Ina nufin maslaha a rayuwar duniya da kuma maslaha a addinance, wurin gudanar da ibada ba za a samu damuwa ba. Wannan sifa ita ce sifa ta adalci. In an ce sifa ta adalci a wannan gabar, ana maganan da dukkan irin sharuɗanta da suka tattaru suka samar da kalmar da ake kiranta adalci. Wannan sharuɗa ga wasu daga cikinsu: ya zan mutum ne mai tarihi, farin tarihi mai kyau, wanda aka san tarihin shi babu wani abu gurɓatacce wanda yake zubar da mutunci. Sannan ya zama mai nisantar dukkan wasu ayyuka da yanayi wanda suke danganta mutum zuwa ga fasikanci ko kuma fajirci, kamar yadda azzalumi da mayaudari da maha'inci baya cancanta a addinance mu mu zaɓe shi a matsayin shugaba, sai dai idan aka same su dukansu haka suke, to sai mu duba mu ga wanne ya fi dama-dama a cikinsu, sai shi mu zaɓe shi a hali na lalura, wanda inda ba su ɗin aka tsayar ba akwai wanda ya fi su, mu sa a ranmu da shi za mu zaɓa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika wanda zai zama shugaba lallai baya halasta mu zaɓi wanda ya shahara da zalunci, ya sanu da yaudara da ha'inci, Wannan baya cancanta ya jagorance mu. Kada mu zaɓi wanda ya sanu da ƙulla kutungwila da makirci da ‘yan dabaru. Idan muka yi haka, kamar kai ne kake da garken awaki, sai ka ɗauki wannan garke na awaki ka miƙa wa kura, ka ce ita za ta yi gadin waɗannan awaki. Me kake tsammanin zai faru? Lallai za ka dawo ka ciji yatsa daga baya, kuma za ka yi da na sani. Allah kar ka datar da mu zuwa ga aikin da za mu yi da na sani a kansa daga baya. Ya ku ‘yan uwa muminai, mafi ƙarfin hujja akan wannan ƙa'ida shine faɗan Allah maɗaukakin sarki da ya yi magana ga Annabi Ibrahim lokacin da Annabi Ibrahim ya gama gina ɗakin Ka'aba, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah maɗaukakin sarki, ya roƙa wa ‘ya'yansa da zuri'arsa su ma irin yadda Allah ya ɗaukaka shi, ya ba shi girma, ya ba shi annabta, ya ba shi jagoranci da shugabanci, ya sanya ‘ya'yansa ma duka su samu haka. A ƙarshe sai Allah ya gaya masa, ya ce, a'a, ni ba na ba da alkawarin bayar da irin abin da na baka zuwa ga azzalumai. Wato wanda ya zama adali a cikin bayanka shi zai samu, amma wanda ya zama azzalumi, to ni wannan alkawari nawa ba zai ƙarasa zuwa gare shi ba, dan ba su cancance ta ba. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, manufar da ta sa ake son a samu shugabanci a cikin al'umma, babbar manufar ita ce tunkuɗe zalunci daga mutane, ba wai a ɗauki zalunci a ɗora a kansu ba. Saboda haka ne malamai suke da fatawa na cewa lallai wanda ya sanu da zalunci haramun ne ma mu mu je mu zaɓe shi, sai dai idan dukansu sun sanu da zalunci, babu wanda bai sanu da wannan ba, sai mu duba wanne ya fi sauƙi da sassauci a cikin zaluncinsa, sai mu zaɓe shi saboda mu samu irin abin da ake nema na tunkuɗe zalunci, ba wai mu kai kanmu mu miƙa ga wanda zai danne mu, ya zalunce mu, a dake mu, sannan a hana mu kuka ba. A wurin manya-manyan malaman musulunci kamar Shafi'iyya da ma shi al'imamu Shafi'i, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, sun tafi akan cewa ko da shugaban ne yana kan shugabanci ya riƙa yin zalunci da ya fito ya bayyana a fili, to lallai ya halasta al'ummar musulmi su tsige shi. In ko ba su tsige shi ba, to shi da karan kansa ya sauka daga wannan matsayi da ya hau kai, saboda irin abin da ya riƙa aikatawa na zalunci. Mu je mu duba littafi na Fiqhul Khilafati wa Tatawwuruha. Ya ku ƴan uwa muminai, a wannan gaba ta bayanin adalci zai yi kyau in ambaci wannan wasiya mai matuƙar tsada, mai matuƙar muhimmanci, wanda ma'abocin zuciya mai cike da taƙawa, mai cike da wara'u da zuhudu, Alhassanul Basari, Allah ya ji kanshi da rahama, ya aika da ita wannan wasiƙar zuwa ga khalifan musulmi mai cikakken albarka, bawan Allah nagari, shiryayye, wanda ya jagoranci al'umma a bisa adalci da kamantawa. A sakamakon irin wannan wasiƙa da Alhassanul Basri ya aika masa, wannan khalifa shine Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya ji kanshi da rahama. A lokacin da shi Umar ibn Abdul Aziz shi ya aika wa Alhassanul Basri bayan an rantsar da shi, an mishi mubaya'a a matsayin khalifan musulmi, ya ce, ina son kai mun nasiha, yaya zan yi in zama shugaba mai adalci? Yaya zan yi in zama shugaba adali? Sai Alhassanul Basri ya rubuta doguwar takarda ya aika da ita zuwa ga Al-Khalifatur Rashidu Umar ibn Abdul Aziz, ya ce, ya kai Amiral Mu'minina, ka sani Allah maɗaukakin sarki ya ce a zaɓi shugaba ne, shugaban ya zama adali, domin shi shugaba adali Allah ya sanya shi ne domin ya zama shi ne miƙewan dukkan abin da ya karkace, shi ne mai takaita dukkan wani azzalumi, shi ne mai gyara dukkan wani lalatacce, shi ne ƙarfi na kowane mai rauni, shi ne adalci na dukkan wanda aka zalunta, shi ne mafaka na dukkan wanda ya shiga tsoro da damuwa da firgici. Ya ce, ya kai Amirul Mu'minina, lallai ka sani shi shugaba adali to kamar makiyayi ne mai ƙaunar dabbobinsa, mai jin tausayin raƙumansa, mai bi da su a hankali da nuna tausasawa da sauƙaƙawa a gare su, wanda yake ɗaukansu ya kai su wuri mafi inganci da kyau da za su samu su kiwo irin yadda ya kamata, Sannan yake ba da kariya gare su, ya kawar da su daga zuwa ko bin dukkan hanyar da idan sun bi wannan hanyar za su halaka. Yake kuma tsare su daga dukkan miyagun namun daji, yake ba su kariya daga cutarwa na tsananin zafi ko kuma tsananin sanyi. Ya ce, ya kai amiral mu'minina, ka sani shi shugaba adali ga talakawansa kamar uba ne mai taushin zuciya ga 'ya'yayensa, wanda yake faɗi da tashi gare su a lokacin da suke ƙanana, wanda yake karantar da su, ya ilmantar da su, ya koya musu yadda za su rayu rayuwa mai kyau mai inganci idan sun girma, wanda yake yin aiki tukuru a rayuwarsa, sannan ya musu tanaji da tari mai yawa don idan ya mutu ya koma ga Ubangijinsa, su ma su samu abin da za su rayu da shi. Ya ce, ya kai amiral mu'minina, ka sani shi shugaba adali a wurin talakawansa to kamar uwa ce mai tsananin tausayi, mai kyautatawa zuwa ga ‘'ya'yayanta, wacce ta ɗauke su cikin tsananin wahala, ta kuma haife su cikin tsananin wahala, ta yi tarbiyyarsu suna ƙanana. Idan ba su yi bacci ba, ba ta iya yin bacci. Idan suka gansu cikin natsuwa, ita ma sai ta samu natsuwa. Ita ke shayar da su wani lokaci, idan an kai wani gaba ita ke yaye su daga shayarwa. Ita ke farin ciki in ta gansu cikin lafiya da ƙoshin lafiya da karsashi da walwala. Sannan ita ke shiga cikin damuwa idan ‘'ya'yayanta suka faɗa cikin wani yanayi na damuwa da kokawa. Haka shugaba na gari ya kamata ya zama zuwa ga talakawansa da yake shugabantansu. Ya ce, ya kai amirul mu'minina, ka sani lallai shi shugaba adali shine wanda yake zama wasiyul yatama, wanda ake masa wasici, mai kula da marayu, shine wanda yake zama taska na miskinai mabukata, shine wanda yake tarbiyyan ƙanana a cikin talakawansa, sannan yake ɗaukan nauyin ciyar da su da shayar da su da tufatar da su da samar musu da dukkan abin da za su more rayuwarsu ta duniya da shi a rayuwarsu. Ka sani ya kai amirul mu'minina, shi shugaba na gari, ka sani kamar zuciya ce a tsakanin sauran gaɓuɓuwa na gangan jikin mutum. Idan zuciyar ta gyaru, to ko shakka babu gangan jiki ya gyaru gaba ɗayansa. Idan zuciya ta ɓaci, to wannan gangan jiki gaba ɗaya ya lalace. Haka shugaba yake, idan ya gyaru kowa zai gyaru, idan kuma ya lalace to kowa zai ji a jikinsa. Ya ce, ya kai amirul mu'minina, lallai kar ka zama kamar wanda Allah maɗaukakin sarki ya mallaka masa wata amana cikin amanoni, kamar bawa da ubangidansa ya mallaka masa amanar dukiyarsa, ya kuma ba shi amanar iyalansa, amma ya tozarta wannan amana, ya ci amanar, ya tarwatsa dukiyar, ya kuma watsa iyalan, ya talautar da iyalan, ya kuma raba dukiyar gabaki ɗaya, sannan ya gaba abinsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, mai neman wannan wasiƙa cikakkiyarta to ya koma ya duba littafin Ibnu Abdi Rabbihi, mujalladi na 1, shafi na 12, sunan littafin Al'iqdul Faridu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, kun ji yadda wancan bawan Allah na gari, shugaba babban malami mai cike da zuhudu da tawalu'u, mai cike da wara'u da ƙasƙan da kai, ya siffanta shugaba na gari. Haka Alhassanul Basri ya siffanta shi. Shi shugaba na gari haka ya kamata ya zama. Yanzu kowannenmu ya tantance a cikin waɗanda aka tsayar mana a matsayin shugabanni ɗin nan, wane ne ya fi kusa da ya kamanta irin wannan abin da aka ambata a cikin wannan wasiƙar, domin al'umma gabaki ɗaya su samu sauƙi da sassauci da rangwame. Mu ji tsoron Allah, karka ce kai maslahar kanka kaɗai kake kallo, ta ka sani cewa don kai buƙatar ka ta karan kanka kai kaɗai ta biya, to ka sani cewa in buƙatar mafiya yawa ba ta biya ba, kai ma buƙatar ka da sake. Domin abin da kake nema, kana neman wadata, kana neman lafiya, kana neman zaman lafiya, kana neman kwanciyar hankali. To idan kai kaɗai ne ka samu wadata, kowa yana cikin talauci. Kai kaɗai kake da lafiya, kowa yana cikin ciwo. Kai kaɗai kake zaune lafiya, kowa yana cikin tashin hankali. To ka gaya min ta yadda kai zaka mori wadatarka, ka gaya min ta yadda zaka mori lafiya da zaman lafiyarka. Wallahi sai wasu sun hana ka. Don haka mu ji tsoron Allah, mu tsaftace zukatanmu, mu tsarkake niyyanmu, mu roƙi Ubangijinmu Mu istikhara, mu bashi zaɓi, sannan wanda ya kwanta mana a rai muka ga ya fi cancanta dace da irin sifofin da muke ji, to mu je mu dangwala masa ƙuri'a. Mu je mu dangwala masa ƙuri'a. Ban ambaci kowa da sunansa ba, amma na bar abin kowannenmu mai hankali ne. Ko a huɗubar da ta gabata a baya, an zo an same ni, wasu sun je suna cewa wai na ce a zaɓi wane, na ce kar a zaɓi wane. To ban ce a zaɓi wane kar a zaɓi wane ba. Idan wanda aka ce na ce a zaɓen an ga sifofin da na ambata sun fi dacewa da shi, to shi na ce a zaɓa. Idan kuma wanda aka ce na ce kar a zaɓe shi an ga sifofin ba su dace da shi ba, to na ce kar a zaɓe shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, sifa ta bakwai, sifa ta ilimi, wanda ilimi a wurin shugaba, dalilai na Alƙur'ani sun tabbatar da wannan. Mu duba aya ta 247 a Suratul Baqara. Allah maɗaukakin sarki ya ce annabinsu ya gaya musu, wasu ne da aka yi su a Bani Isra'ila bayan wucewar Annabi Musa, suka zo suka sami annabinsu suka ce, ka roƙi Allah ya zaɓan mana shugaba, sarki, kwamanda da zai jagorance mu mu yaƙi fi sabilillahi. Abin da ya faru ya faru, a ƙarshe sai wannan annabi ya ce da su, to Allah ya aiko da saƙo, ya ce ya zaɓan muku Taluta, shine shugabanku, shine sarkinku, shine kwamanda jagorarku da za ku yi yaƙi a ƙarƙashinsa. Sai suka ce, ya za a yi shi ya shugabance mu? Mu muka fi shi dacewa da cancanta, mu ne 'yan gidan mulki, mu ne 'ya'yan sarauta, kuma mu ke da abin hannu, mu ke da kuɗi da dukiya a hannunmu. Shi ba a ba shi wani wadata na dukiya ba, mu muka fi dacewa da shi. Sai annabinsu ya ce da su, to Allah ya zaɓe shi a kanku ne domin ya fifita shi a kanku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Ya fifita shi a kanku da zati na jiki da ƙoshin lafiya da zai iya yin aiki, ga kuma ilimi na iya gudanarwa. Ashe ilimi a wurin shugaba wani abu ne da ake buƙatar sa la muhala. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Haka idan muka koma Suratu Yusuf a aya ta 55, Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari irin abin da Annabi Yusuf ya gaya wa sarkin Masar ko Azizu Misra, ya ce da shi, ka zaɓe ni, ka sanya ni in zam ni ne mai kula da hada-hadar kuɗi, ni ne ministan kuɗi a wannan ƙasa taka. Sai ce, inni hafizun alim, ni mai taka tsantsan ne da kulawa, sannan kuma ina da cikakken ilimi na gudanarwa. Da wannan malamai suke cewa duk wanda za a zaɓe shi zam shugaba, to lallai ya zam yana da ilimin da zai iya taimaka masa wurin gudanar da wannan tsari na shugabanci ba tare da an samu matsala ko tasgaro ko wani gibi wanda yake wagege ba. Abin da ake nufi da mulki da ilimi a nan wurin shine shugaban da za mu zaɓa ya zam ya sifantu da ilimi, wanda wannan ilimi shine zai ba shi dama na gudanar da tsarin siyasar shugabancinsa, tsari mai kyau wanda zai samar wa bayi zaman lafiya da kwanciyar hankali da yaɗuwar arziki da kare mutunci da kare jini da dukiya da kuma kare addini a karan farko. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu duba wane ne zai mana wannan, sai mu zaɓe shi cikin waɗanda aka tsayar. Domin idan ba haka muka yi ba, to idan muka zaɓi wani zai dinga kwan gaba kwan baya ne, yana tafiya ya gaba ya baya, irin abin da ba zai haifar ma wannan ƙasa tamu ko wannan jiha tamu ɗa mai ido ba, sai ya je ya kai mu inda za mu halaka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayar da labari game da ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke shugabancin mutane ko suke yin hukunci a tsakaninsu, ya kasa su ya ce irinsu uku ne. Ya ce biyu duka ‘yan wuta ne, guda ɗaya ne zai je aljanna. Ya ce masu hukunci tsakanin mutane iri uku ne, guda biyu suna wuta, guda ɗaya yana aljanna. Akwai wanda aka zaɓe shi, ya iya, ya sani, amma kuma ya ƙi yin aiki da sanin nasa, ya yanke hukunci Ya riƙa shugabanci a bisa tsari na san zuciyarsa, Annabi ya ce yana wuta. Akwai kuma wanda aka zaɓe shi jahili ne, bai sani ba ma, kuma in mutum bai sani ba, babu yadda za a yi yayi abin da ya dace, tunda bai san ma me ya dace ba. Shi ma wannan yana wuta, in ji Annabi. Ya ce wanda yake aljanna kawai shine wanda ya san abin da aka zaɓe shi don yayi, ya kuma je yayi abin da aka zaɓe shi don yayi ɗin. Al'imamu Abu Dawuda da Al'imamu Tirmidhi da Al'imamu Ibn Majah su suka ruwaito wannan hadisi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, na daga cikin alamomin tashin alƙiyama wanda zai zo wa mutane da sharri wanda yake timbe, ya game ko'ina, ya zama hantsi leƙa gidan kowa, ya zama ana zaɓen shugabanni da za su jagoranci al'umma irin shugabannin da ba su dace ba. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗa a hadisi ingantacce, hadisin al-Imam al-Bukhari, ya ce idan aka tozarta amana, to ku saurara, tashin alkiyama ta zo. Sai aka ce, yaya tozarta amana yake? Ya ce idan aka ɗauki al'amarin shugabanci aka danƙa shi ga waɗanda ba su cancanta ba, to ku jira tashin alkiyama, abin ya zo. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al-Imamu Ahmad ya ruwaito a Musnad da Ibn Majah da Al-Hakim a Al-Mustadrak, ya kuma ce hadisi ne ingantacce, mai ingantaccen isnadi, amma Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Al-Imamu Zahabi ya yarda da shi, ya masa muwafaka akan haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lokaci zai yi da wasu shekaru za su zo wa mutane, shekaru na yaudara. A cikin irin waɗannan shekarun za a juya sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. A ciki ne za a riƙa gasgata maƙaryata, a riƙa ƙaryata masu gaskiya, a riƙa ɗaukar amana ana bayar da ita ga maha'inta, a riƙa kallon masu amana a matsayin maha'inta, a ƙi ba su amanar da ta dace da za su kiyaye ta. Sannan a samu wasu wulaƙantattu, kaskantattu, waɗanda ba kowan kowa ba a cikin al'umma a mizani irin na addini da hankali, a ce su ne za a zaɓe su a matsayin shugabanni masu magana da yawun al'umma ga baki ɗaya. Wannan hadisi al'imamu Ahmad da Ibnu Majah da Hakim duka sun ruwaito shi. Al'imamu Hakim a Mustadrak ya ce hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Bukhari da Muslim ba su ruwaito shi ba, Az-Zahabi ya ce haka yake. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, al'amarin adalci yana da muhimmanci. Na daga cikin abin da zai nuna mana mutum mai adalci ne irin rayuwarsa a baya. Shin me yayi wanda za a iya ɗagawa a nuna, a tallata, a gani? Kowa akwai abin da yayi, a duba a gani, sai a tantance wa ya fi cancanta ya zama wanda zai jagorance mu, bayan kallon siyasa irin ta tsarin zaɓe a wannan ƙasa tamu. Bayan kallon siyasa irin ta tsarin zaɓe a wannan ƙasa tamu. Siyasar ita ce, bayan inda kake da rinjaye, to a inda ma baka da rinjaye, alal aƙalli ana son ka sami kashi 25 cikin 100 na ƙuri'un da aka jefa. Akwai wasu 'yan takarkari, musamman a matakin shugaban ƙasa, wanda ana son ne gaba ɗaya ƙasar ita za a kalla kafin a zartar da wane ya ci. Muna da 'yan takarkari a ɓangarenmu waɗanda sun fito a wasu jam'iyyu waɗanda ba su da structure a wasu wurare. Ko da sun cancanta, mun sani idan aka kai wannan labarin, to ƙarshe za mu yi asarar ƙuri'anmu. Jam'iyyu manya, sai dai idan daga yanzu, daga wannan lokaci a fara digi a gaba. Amma a yanzu ni a fahimta ta lokacin ya ƙure. Waɗannan manyan jam'iyyun da ba a so, dole dai su za mu yi. Ba don komai ba, sai don kasancewar wancan ko da mun je mun jefa musu, akwai wani a wata jam'iyyar, akwai wani a wata jam'iyyar, ba su da irin wannan structure ɗin da za su iya samar da kashi 25 a kowane jiha cikin jihohin Najeriya. Ta yiwu ma sun fi waɗannan ɗin cancanta, amma da duba da wannan maslahar da wannan siyasar, mu tara ƙuri'anmu, mu duba wanda ya fi dacewa a waɗannan jam'iyyun, mu roƙi Allah ya yi mana zaɓin alkhairi, mu danna masa. Idan shi ne, Allah ya bashi.
Idan ko ba shi ba ne, Allah kar ya bashi, ya ba wanda ya fi shi alkhairi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga cikin irin waɗannan sifofi, sifa ta takwas, shugaban da za a zaɓe shi a cikin al'umma, to ya zama wajibi ya zama yana da lafiyayyun dukkan gaɓoɓi, kamar ji da gani da magana. Ya zama domin ji da gani da magana wasu abubuwa ne da babu makawa sai an buƙace su a tsarin shugabanci, wanda kuma ya rasa su ko dai yake da tasgaro mai yawa a cikinsu, samun matsala a tsarin shugabancinsa. Ya zama yana da isasshen lafiya a jikinsa, ya zama yana ji, yana gani, kuma yana magana. Al'imam Ibn Khaldun a cikin littafinsa Muƙaddima ya riƙa cewa aibobi na jiki waɗanda suke hana a zaɓi mutum a matsayin shugaba sun kasu kashi biyu ne. Akwai waɗanda suke aibobi ne a gaɓuɓuwa, kamar ya rasa hannaye biyu, ko ya rasa ƙafafuwa biyu, ko kuma ya zan baya ji gaba ɗaya, ko ya zan makaho ne baya gani duka, ko kuma ya zan kurma ne baya magana gaba ɗaya. Ya ce irin wannan shine ba za a zaɓa ba. Amma idan yana ji da ido ɗaya, yana gani da ido ɗaya, ko yana ji da kunni ɗaya, ya rasa hannu ɗaya, ko ya rasa ƙafa ɗaya, wannan idan ba a samu wanda ya fi shi cancanta ba, a iya zaɓensa. Domin da ɗaiɗai ɗin nan zai iya yin abin da ƙila in aka zaɓi mai bibbiyun da bai kai shi ba, ba zai yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, siffa ta tara ita ce siffa ta isassu lafiyayyun gaɓuɓuwa a tattare da wanda ya kamata ya jagorance mu. Ya zama yana iya gudanar da duk abin da yake so, yana da karsashi da zafin nama da zai iya ɗaukan dukkan irin matakin da ya dace a ɗauka, inda ake so a ganshi, a ganshi a lokacin da ake so a ganshi, inda ake so ya je da kansa, ya je da kansa shi a lokacin da ake buƙatarsa. Ya zama wajibi mu zaɓi irin wannan wanda yake da irin wannan lafiyar a jikinsa. Idan muka zaɓi wanda bai da lafiya, to mun san abin da muka zaɓa. An yi mana ɗaya, an yi mana biyu, duka ba mu ji da daɗi ba. To ya kamata mu riƙa kallon lafiya a matsayin wani ginshiki wanda yake da muhimmanci a ɗan takarar da za mu zaɓa. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, akan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abu Dhar al-Ghifari lokacin da ya ga ana ta naɗa shugabanci, ya ce, ya ma'aikin Allah, ni ma ka bani jagoranci in shugabanci wasu mutane a wani gari. Sai ya ce mishi, kai Abu Zar, bari ka ji, kana da rauni. Ya gaya mishi, a wurin zuhudu da taka tsantsan da ibada Abu Zar ba dama, amma kuma a wurin tsarin gudanarwa da shugabanci mai rauni ne, don yana da fushi, yana da zuciya, yanzu nan zai tunzura kuma yanzu nan zai harzuka. Wanda idan aka samu shugaba mai irin wannan, yanzu nan ya tunzura, yanzu nan ya harzuka, baya kai hankali nesa, bai da dogon numfashi wurin jure irin abin da ake mishi na ba daidai ba, to irin wannan shugaban yadda yake ɗin nan a haka zai bi da mu, kuma a hakan za mu sha matuƙar wahala. Allah ya tsare mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai Abu Zar, kana da rauni, kuma shugabancin nan amana ce, amana ce, kuma ranar tashin alkiyama duk wani wanda ya shugabanci, babu abin da shugabancin shi zai ja mishi sai taɓewa da cizon yatsa da jin kunya. Wanda kawai zai kuɓuta daga wannan shine wanda ya karɓi shugabancin da haƙƙin shugabancin, sannan kuma ya sauke dukkan nauyin da aka rataya a wuyansa game da shugabancin. Wannan kawai shine wanda zai samu ya kuɓuta ya tsira. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sifa ta 10, ya zama wanda za a zaɓa mutum ne mai tsayayyen ra'ayinsa, wanda yake da tunaninsa, ba wanda za a riƙa kaɗa shi ana juya shi ana buga shi kaman ƙwallo ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu san wannan. Malaman musulunci sun kalli wannan suka ce domin a haka ne zai iya gudanar da tsarin shugabancin talakawa da kuma zartar da irin ayyuka da za su taimaki talakawa ko da wasu manya a ƙasa ba sa so.
Ko da wasu manya a duniya ba sa so, ya zam in dai yana da ra'ayin kansa. Malaman fikihu suna fassara wannan da kalmar hikima. Ya zam yana da hikima wurin gudanar da al'amuransa, ba ya zam yana yi wa mutane mulki na kama karya kamar mulkin soja ba. Idan har aka riƙa yin haka, to irin abin da talakawa za su fuskanta na ukuba da tsanani da kunci ya fi irin abin da za su fuskanta, za su samu na sauƙi da rangwame da sassauci. Don haka malamai suke cewa irin wannan yana samuwa ne ta hanyar gogewa. An yi aiki a wuri kaza, an yi aiki a wuri kaza, an riƙe mukami kaza, an riƙe mukami kaza, an ga kuma yadda ƙasar take, kudancinta da arewacinta da ko'ina nata an santa. Sannan gwargwado a ko'ina aka je ana da abin da zai taimaka na ilimin sanin wurin wanda zai gudanar da abin da ya kamata a gudanar a wurin. Wanda aka tsayar yana da wannan sifar, yana cikin sifofin da ya kamata a kalla wurin zaɓen shugaba. Na 12, na 11, kuma ya zama na ƙarshe a wannan huɗubar insha Allah, ya zama mutum ne jarumi. Ya zama mutum ne jarumi mai ƙarfi, mai ƙarfin hali, mai iya faɗan magana kuma ya zartar. Domin idan aka samu shugaban da baya iya yin wannan, to za a iya samun matsala. Ya zan baya tsoron kowa sai Allah. Ya riƙa kallon nauyin da aka rataya masa, ba wanda ya isa ya tambaye shi sai Allah. Don haka zai yi abin da Allah yake so ne, zai kuma yi abin da zai ƙwace shi ya fidda shi ne a gaban Allah. Wanda duk wanda ya tesa wannan a gaba, to zai kalli talakawa ne a gabansa. Waɗannan manyan da su dama tuni sun kai, suna ma dab da gangarawa, masu riƙe da ƙasar, su hana ta motsi da rawan gaban hantsi, irin waɗannan in sun ba da umarni ba za a yi ba. Idan dai har umarnin da suka bayar ya ci karo da abin da zai jawo wa talaka maslaha, ya haifar masa da alkhairi da samun rayuwa mai inganci, mai sauƙi a wurin rayuwarsa ta duniya. Ya zam jarumi ne wanda dukkan wani abokin gaba da ya tinkari ƙasar ko wani ɓangare na ƙasar, a shirye yake ya tashi ya murƙushe shi. Muna da wasu irin ƙalubale masu yawa, musamman ƙalubale da ya shafi ta'addanci. Muna buƙatar shugaba wanda zai iya fuskantar su kuma kowa ya a bayansu ya karya shi. Muna buƙatar irin wannan shugaban, domin shi shugaba shine commander in chief of the armed forces, shine shugaban dukkan wasu masu sa kaki, shine idan ya bayar da umarni yana sama da umarnin duk wani kwamanda. To ana buƙatar irin wannan shugaban ya zama jarumi ne na gasken gaske. Wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba idan aka sami rago, idan aka sami malalaci, idan aka sami matsoraci. Irin wannan ba zai iya baiwa ƙasarsa irin kariyar da take buƙata a wannan ɓangare ba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana shugabanni waɗanda za su zama alkhairi a gare mu, ko da ba su muke so ba. Ya Allah, kar ka bar mu da iyawa da wayo da dabarar mu. Ya Allah, ka shugabantar da mafiya alkhairin mu a kanmu, kar ka shugabantar da mafiya sharrin mu a cikin mu. Allah, ka gyara dukkan ɓarnar da ke cikin zukatanmu. Ya Allah, da ƙudurarka, ya Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Ya Allah, da rahamarka, ka ji ƙayin dukkan mamatanmu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda, wa khudh bi nawasina lil birri wat-taqwa. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li azwajina wa dhurriyyatina ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وبلادنا وديننا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا هذا، ومن كل من يسعى في نصرة دينك وعبادك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروآت، وخفف لهم اللوآت، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل عسر يسرا، ومن كل عيب سترا، ومن كل خوف أمنا، ومن كل ذنب توبة، ومن كل فقر غنى، ومن كل ضلالة هداية، ومن كل غواية رشدا، ومن كل عجز قدرة، ومن كل ضعف قوة، ومن كل ذل عزة، ومن كل بعد قربا. وارزقنا اللهم من حيث لا نحتسب. اللهم برحمتك أمنا، واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل بالكتاب والسنة والعمل بهما توفنا وأنت راض عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.